أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya gabata a muhadarar da muka gabatar ta baya, mun tattauna akan wannan musiba da musulmi suke ciki ta wannan rashin lafiya wadda ake ta cece kuce a ciki, wadda ba a jiran wani labari sai ita. A rediyo babu labari, a jarida babu sai ita, a rediyo duk gaba ɗaya abin tattaunawa kenan. Abin da na zo ƙarshe a wancan muhadarar cewa bawa ba abin da ya kamata ya yi kenan ba, gaba ɗaya musulmi da muminai kamata ya mu juya nazarinmu gaba ɗaya zuwa kallon abin da aka aiko da wannan musiba da wannan annoba dan shi, ba kallon ita annobar ba. Musulmi da mumini abin kallon su kenan, ba ko wani abu ba ne ba Allah ya turo wannan musiba dan shi, shine dan ya kora bayi zuwa gare shi, wanda ya shagala ya faɗaka, wanda kuma ma ya kau da kai gaba ɗaya ma baya kallon Ubangiji ya waiwayo kalli Allah. Allah wannan musiba kuma ta yi haka ɗin, waɗanda ba su san Allah ba sun san Allah, sun yi furici waɗanda ba a san ma za su iya wannan furicin ba. To kuma musulmi da muminai waɗanda suka shagala daga barin Allah sun fada cikin duniya, sun fada cikin shagala kowace iri, lallai yanzu tsoro ya zaburar da su, ya dawo da su. To wannan tsoron na wanda ya turo corona shine Allah, to shine mahallin kallon bawa ba corona ba. Saboda haka lalle wannan tattauna da zan yi gajeriya za ta tabbata ne akan ta yadda za mu kalli Allah ɗin mu koma gare shi dangane da wannan abu da Allah ya jarrabe mu da shi. Dalili na da yasa cewa mu koma ga kallon Allah, wanda shine ya fi muhimmanci ga musulmi a wannan lokacin, shine cewa idan ba haka ba, idan tsoron mu ya takaita kawai akan rashin lafiya corona da gudu da yadda ake yi, sai ya zama cewa duk da haka Allah ya ritsa ka cewa a cikin nata za ka tafi, me ya abin yinka? Ka tafi a cikin tsoro ba tare da yin komai ba. Idan kuma Allah ya ka samu kanka ka fita baka cikin waɗanda Allah zai jarraba cewa da wannan ciwon ko wanda zai tafi a wannan ciwon ka haure, to shikenan alhamdulillah ba za ka mutu ba kenan tunda ka tsallake corona. So ashe kenan in ko haka ne, abun kallon mu da abun fuskantar mu shine Ubangiji da komawa gare shi. In ya karɓe mu a cikin wannan irin wannan lokacin, shikenan lillahi alhamdu, mun tafi a wurinsa, muna masu komawa gare shi, zuciyarmu ta koma gare shi, jikinmu ya koma gare shi, mun tuba gare shi kuma mun tafi a haka, tafiya ta yi kyau. Idan kuma Allah ya yi mana da lokaci a gaba, mun tsallake duk waɗannan lokacin, shikenan mun tsallake muna tsarkakakku, muna masu komawa dai ga Allah, tunda dai ko dai bayan an tsallake din dai tafiya dai tana nan gaba sai an tafi. To wannan shi yasa da ke ganin cewa abin da ya kamata ga musulmi su dawo shi shagala da abin da shi zai fushe su a wajen ubangijinsu. To idan mutum zai yi wannan, me zai yi? To ni ina ga farkon abin da ya wajaba ga duk wanda ya nufi koma zuwa ga Allah gaba ɗayansa, to abin da ya wajaba gare shi shine ya zauna shi da kansa tukunna a karan kansa, ya tunano me ya yi a baya, me ya wuce gare shi na ayyuka da ya munana, a yanzu halin yau me yake ciki, wani abu yake ciki waɗanda Allah baya so, sannan me ya abin niyyarsa a gaba abin da zai yi. Duk mumini ya kamata ya zama yana da hange guda uku: me ya baro baya, yanzu me yake ciki, kuma ina ya fuskanta. To idan ɗan adam ya kalli wannan, lallai duk yanda ya kai ga ijtihadi da ƙoƙari zai san cewa yana cikin kurakurai masu yawa, yana cikin saba Ubangiji masu yawa. Saboda wannan halin da muke ciki da wannan zamanin da muke ciki, ko baka tattaka ka je wa sabon Allah ba, shi ya zo maka a gida. Ga hanyoyi da na midiya nan, in baka ji ba ajiyar da kai, abubuwa dai ga su nan. To don haka babban abin da yake ga bawa idan ya nufi komawa ga ubangijinsa, to neman Allah ya share masa zunubansa, Allah ya gafarta masa zunubansa. Wannan shine mataki na farko ga duk wanda ya tattara kayansa zai koma ga ubangijinsa da neman kusancin ubangijinsa. To amma kafin maganar yin sulhu da Ubangijinka, domin dama abin da yake kan bawa munibi shine sulhu da Ubangiji da kuma sulhu da abokan halittarsa. Kafin ka je suka sulhu da Ubangiji, sai ka yi sulhu da abokan halittarka.
Idan da wani haƙƙi a kanka na wani wanda Allah ya sa ka danne shi ko kuma ka bisa kuskure ka ci haƙƙin mutane, to sulhun farko ka za ka fara yi da su mutanen, ka mayar musu da haƙƙinsu ko ka nemi afuwarsu. Wannan shine sulhu na farko wanda ya kamata bawa ya fara yi tsakaninsa da 'yan uwan halittarsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisi na Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk yake da haƙƙi na wani a cikin mutuncinsa ko wani abu, to ya nemi lallai halaccin wannan daga wurin wannan mutum tun a yau. Abin nufin manzon Allah a yau a ranar duniya, ya ce qabla an yakuna dinar, la yakuna dinarun wala dirham, in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu bi qadri mazlimati. Mutum yayi ne nemi yadda zai fita daga cikin haƙƙin waninsa a yau a ranar duniya, kafin a ji ranar da ba dinari da za a yi biya kuma babu wani kaya da za ka biya da shi. Sai dai kawai in kana da kyakkyawan aiki, sai a ɗauki wannan kyakkyawan aikin naka gwargwadon abin da yake na wannan haƙƙin na mutum sai a bashi. Wa illa bai kullahu hasana, in kuma mutum bai da kyakkyawan aiki ba, shikenan, wa khidha min sayyi'ati sahibihi fa humila alayhi. Sai a ɗauki mummunan aikin wanda ka ci wa haƙƙi sai a ƙara ɗorawa kan mummunan aikinka. Kaga mutum ina zai sha? To ashe yau ne ranar warwarewa tsakanin bayi da bayi. Ranar lahira warware musu za a yi, ba shi zai warware ba. Yanzu ko kana da iko, in wani abu ne a hannunka na bayi, in wani zalunci kai ka bayar. Idan aka yi haka, ka gama sulhu da bayin Allah, sai kuma ka dawo ka juyo saura sulhu da Ubangijinka. Shi ko sulhu da Ubangiji yanda ake yi kaifiyarsa shine ka halarci kanka, ka kallo zuciyarka, ka taro kamar yadda muka faɗa ɗazu laifukanka na baya da na yanzu da abin da ma la'alla ka niyyata, gaba ɗayan waɗannan ka shirge a gabanka. Ina za yau ne ranar warwarewa tsakanin bayi da bayi. Ranar lahira warware musu za a yi, ba shi zai warware ba. Yanzu ko kana da iko, in wani abu ne a hannunka na bayi, in wani zalunci kai ka bayar. Idan aka yi haka, ka gama sulhu da bayin Allah, sai kuma ka dawo ka juyo saura sulhu da Ubangijinka. Shi ko sulhu da Ubangiji yanda ake yi kaifiyarsa shine ka halarci kanka, ka kallo zuciyarka, ka taro kamar yadda muka faɗa ɗazu laifukanka na baya da na yanzu da abin da ma la'alla ka niyyata, gaba ɗayan waɗannan ka shirge a gabanka. Ina za ka da su? Wajen Ubangijinka. Sai ɗan adam ya kalli Ubangiji, daga nan sai ya kama istighfari. Shi kuma istighfarin nan ba da baki ake istighfari kawai ba. Istighfari na da turaku, na da ginshiƙai wanda da su ake yin sa, wanda ana kyautata zaton yayin da bawa ya tsaya da waɗannan ginshiƙai na istighfari, in Allah ya yarda, Allah ya share masa zunubinsa, domin zunubin duk yawansa, ya fa afuwa Allah ta fi shi yawa. To da haka istighfari da zaka yi, masalan idan zaka yi shi da siga ta sayyidul istighfar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da haka cewa shugaban istighfari. Idan za yi haka, to ka yi shi da bakinka da zuciyarka. Misali ka ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Allahumma anta rabbi, a nan daidai nan bawa yana furuci da rububiyya ta Ubangiji cewa Allah shine rabbu. Sai kuma ka ce la ilaha illa anta. A daidai wannan kalmomin kana nuna tauhidi na uluhiyya. Allah babu wani Ubangiji da za a bauta wa in ba kai ba. Kaga a nan ka fara gabatar da kirari wa Allah a cikin farkon wannan istighfar. Sannan sai ka biyar ta ka ce khalaqtani, bawa a nan yana furici da cewa shi ɗaya daga cikin halittun Ubangiji ne. Daga cikin Allah ya halitta adadin halittu da yawa wanda sai shi ya san yawansu, to kai ɗaya daga cikin su ne, kana furici da wannan. Khalaqtani wa ana abduka, kana furici da cewa ni bawa ne na Allah naka. Wato kenan a nan kana furici da ubudiyya taka, cewa dukkan abin da yake halittar na Allah nan bawan Allah ne, to ni ma ɗaya daga cikin bayan Allah ne. Kenan kana kaskantar da kai. Wannan abin da lafuzzukan da kake yi ka zama harshen kana faɗa, zuciya kana kallon haka da kana kallon kanka a matsayin kaskantacce kamar bawa gaban ubangijinsa. Wa ana abduka khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu. Anan kana furici cewa Allah, ina kan ahadin nan naka na imani, na yi imani da kai ban fasa ba, Zuciyata ba abin da yake ciki sai cike take da imani da kai. Wa wa'adika, alƙawari da ne da cewa zan tsantsanta ikhlasi dan kai Allah, ina kansa mastata daidai gwargwado, saboda abin da Allah yake nema akan bayi na su tsaya su yi imani da shi gaya, su yi ikhlasi da shi gaya, ba kowane bawa ne yake iya hawa wannan ba. To ka ce kana dai kan wannan din, amma daidai gwargwado. Sai ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu. A nan kuma kana furuci da Allah, ina neman tsari gare ka daga tasirin abin da na aikata, munanan abin da na aikata na ayyuka munana, na san su suna da yawa ya Ubangiji. Tasirin da za su yi na su raba ni da kai ko kuma su nisanta ni da kai, Allah ina neman tsari gare ka kasi tasiri a gare ni. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya. Kuma a nan bawa a cikin wannan istighfar yana cewa Allah ina furici gare ka da ni'imomi da kai mabambanta gare ni. Allah ka yi ni'imomi daban-daban, babbar su ita ce ni'ima ta imani. Sannan ga ni'imomi na lumfashi ina shaka, Allah ga kaza ga kaza. Bawa ya halarto ni'imomin da Allah ya masa a lokacin da yake furta wannan, baki na furtawa, zuciya na kallon abu. Abu'u laka bi ni'matika wa abu'u laka bi zambi. A wata riwaya ta Bukhari, wa abu'u bi zambi ba laka. Allah ina furuci da zunubi na. To sanda zaka ce ina furuci da zunubi na, halarto duk zunuban naka da ka shirga a gaban ka. Allah nayi kaza, nayi kaza, na kaza. Allah gashi ina furuci da nayi, ina wannan zunubin da ina furuci da zunubin da ne. Faghfirli, da nake nufi da wannan furuci na Ubangiji, gafarta mun nake so ka gafarta mu, fa innahu, domin lamarin da sha'anin na duba na gani, la ya gafir zunuba illa anta. Allah babu wanda yake gafarta zunubi ya isa ya gafara ga zunubi in yayi shi sai kai Allah. To gani a gaban ka ina neman gafara. So ake to zuciyar taka ta dinga halartar waɗannan ma'anonin da kake faɗa na istighfari. A cikin wannan istighfarin abin da yasa ya zama shugaban istighfari, saboda akwai nadama a ciki, akwai nufin ba za a sake yi ba, akwai kuma neman tuba ga Allah duk a cikin wannan istighfari. Shi yasa aka kira shi da shugaban istighfari, ya tattaro waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Amma ba lalle bane ba sai shi wannan istighfari in baka iya shi ba, ba lalle shi ne sai shi za ka yi ba. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wannan ma istighfari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yana yi da kansa. To kai ma ka iya ɗaukar wannan kai, wanda shi ma ma'ana wannan, Allah ina neman gafararka, kai ne sarkin da babu wani ubangiji in ba shi ba, to gashi ina tuba gaban ka. To zuciyarka ta ringa tuba daga zunuban da kake yi da ko bakinka na ambata. Dan adam, wannan shine abin da yake farkon marhala, farkon zango na mai neman komawa zuwa ga Allah, neman share zunubansa da zai yi wanda ya yi. Don su ne suke zama hijabi, su ne suke zama tsari tsakanin bawa da kusanci da ubangijinsa. Idan ka samu aka yaye maka zunubanka, gaɓoɓinka za su shiga cikin nishaɗi wajen bautar Allah. Ranka ba zai cushe ba, ba za ka rinka samun ƙosawa a cikin bauta ta Allah ba. Wannan shine mataki na farko ga dukkan mai son tafiya ga Allah. To ɗan uwa, ina ganin za mu taƙaita a wannan yan nasiha, sai in Allah ya da in an jima kaɗan ma haɗu a cikin saƙo wanda yake ƙunshe da wannan goma ta ƙarshe da Allah zai azurta mu da in muna da ran da lafiya mu shige ta gobe ko jibi. To me wada ɗamara ya kamata mutum ya yi? Domin a wannan goma ta ƙarshe a nan ne mazaje suke zabura, nan ne wani yake iya wucewa gaban wani. Akwai abubuwa da yawa wanda duk Allah in Allah ya taimaki bawa ya tsaya da su, insha Allah zai zama cikin bayi da Allah ya yantar, zai zama cikin bayi da suka samu kusanci da Allah, zai zama cikin bayi waɗanda Allah ya biya bukatunsu duniya da lahira. To in Allah ya da za mu ambata wani abu da abin da ya sawwaka na daga abin da ɗin ya kamata bawa ya lazumce shi dan ya zama cikin waɗannan abubuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.